Jar ɓa lasu su poɗna mutsu su zaɓ Kauran Bauchi la Atiku Abubakar, la Kefas Magaji, la Garba Dahiru, la Bala mi, ko ba wana ba? Tutumi lokaci lawunna, ko ba wana ba? Ba mu lawun mi la majinu bin zan mi, ko ba wana ba? Wula pam kuskure, wula dalu. So a pat gwamna ituba la su lami su poɗna musu su karkadini it mut sidliye, ko ba wana ba? Gwak ɓa lasu su poɗna mutsu su zaɓna Kauran Bauchi. Gwak ɓa lasu su poɗna mutsu su zaɓna Kauran Bauchi. Gwak ɓa lasu ɓa kappa Gwong Sam su poɗna mutsu su zaɓna Kauran Bauchi. Gwak ɓa lasu ɓa Dasu su rabu su zaɓna Kauran Bauchi. Ko ba wana ba? To, sun dal ban shab kirari la jam'iyya yigin gwak ba. To PDP, PDP, PDP. To Allah ya ara mana powansa. Suka kuma, suka kuma. Suka kuma dono. Thank you.
Ya isa.
أعوذ بالله السميع العليم.
Kai, kai,
من شر الشيطان الرجيم.
Ya isa, ya isa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya isa.
وصلى الله على نبي الكريم.
Ya isa.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi kuma Jagaban Katagum. Mai girma kakakin majalisar jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y. Suleiman, muƙaddashinsa Honorable Ɗanlami Ahmad Kawule, mai girma shugaban jam'iyya na jiha Alhaji Hamza Koshe Akuyam, mai girma gwamna, zan tsaya akan sauran matakan gaisuwa wanda aka shimfiɗa tun da farko. PDP! PDP! Mutanen Dass kuna nan kuwa? PDP! Ko an gaji ne? Mai girma gwamna, ga mu a garin Dass, a ƙaramar hukumar Dass, garinka, garin 'yan uwanka, garin Jarawa. Haka ne? To fa wannan dama ce taku, mutanen ƙaramar hukumar Dass. Ga ɗanku nan, ɗanku ne Bajari, kuma yau shi yake gwamna a jihar Bauchi cikin hukuncin Allah. Na yi imani da Allah ba za ku so a ce yau ba ɗanku ne yake wannan mulki ba, domin wataƙila idan ba ku sake zaɓensa ba, to wataƙila Bajari ba zai sake yin gwamna a jihar Bauchi ba. Haka ne? Haka ne? To don haka me ya kamata ku yi? Shi ne fa a zawo a zaɓi jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa. A zaɓi mai girma Atiku Abubakar, a zaɓi sanatocinmu, a zaɓi 'yan majalisar wakilai, a zaɓi ubanmu uban ƙasa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, magajin Tatari Ali, Allah ya ji kansa, katafila sarkin aiki. Kun ga irin ayyukan da ya shimfiɗa a wannan ƙasa, ya ɗebe mu mun shiga ƙasan nan ta Dass, lunguna lunguna, mun ga abin da muka gani. Na tabbatar muku idan ba ɗanku ba ne ɗan ƙasar nan, Allah ba mai muku wannan aikin. Domin a kwanakin baya can akwai wani ƙaramar hukuma wadda wani ya yi mulki a jihar nan akan wata hanya da ya suka roƙa cewa ya ku bari sai ɗanku ya zama gwamna. In ma izgili ya yi wa Allah, to Allah ya nuna masa sai da ɗan Jarawa ya zama gwamna, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, kuma aka yi wannan hanyar. A yanzu haka an yi ta, hanyar da da ta zama gagara badau. Tun lokacin Tatari aka shirya yin hanyar, Allah bai yarda an yi ta ba. Don haka ina kira ga 'yan uwanmu Jarawa, Ku tsaya kwanku da kwarkwatarku, wallahi ba mu abin da ya fi mana illa jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa. Don haka ina kira gare mu, mu duba ranar 25 ga wata in Allah ya kai mu na February, a fito a zaɓi jam'iyyar PDP, a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a wannan rana da shi da Sanata Garba Ɗahiru da kuma Honorable Kefas Magaji. Ranar 11 ga watan March a fito a zaɓi Ƙauren Bauchi da manaja Babangida. Haka ne za ku zaɓe su? To madalla, PDP, PDP, to Allah ka ƙara mana wannan bawa.
To ya isa, ya isa mai waƙa. Da Allah yanzu duk wanda suke saman nan matakar ba ɗan takara ba ne da 'yan jarida duk ku sauka ƙasa. Kowa ya sauka ƙasa. Yawa. Da Allah a sauka ƙasa, a sauka ƙasa. Malam yi haƙuri mu ragu saboda gwamna zai hau. To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. PDP Najeriya Bauchi ba. To yanzu mai jawabi na gaba shine kwamandan yaƙi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, bakar tukunya mai fidda farin tuwo, Hamza ɗan Akuyam, Santurakin Akuyam, cigaban ƙasar Harrawa. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi.
Gafara yaro ga zaki kare mazge ka. Zaki ne, zaki ne akan fuska. Mai gida na sannu jagoran mu. Zaki ka san aikin zaki gwamna kana burge mu. Wasu ce sun yarda ko matar su faɗi sun yarda. Zakin dai, zakin zakin dai, zakin dai. Ya cire mana mu a babbar lura.
Gashi nan sa, gashi, gashi.
PDP sa'a ce lafiya zakin gwamna kai ka ba su mamaki. An gama zan
PDP! PDP!
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, na tsaya akan dukkan matakan gaisuwa. Ina Jarbalasu? Ina Jarbalasu? To yau ga mu a cikin hedikwatar Jarawa gaba ɗaya kankat. Mun kawo tallan wani bajari ɗan uwanku wanda ya tabbatar da cewa ɗa ne ɗa na gari. Amma a matsayina na shugaban jam'iyya mun zo saurara, saurara, ko za mu kore ka, ni na mika baya. Jama'a, ku yi haƙuri, muna tare da 'yan uwanmu ne, ka san abin namu sai ana ɗan harhara. Mun zo a matsayina na shugaban jam'iyya in muku tallan hajja da rana. Hajjar yau da muka kawo, muna tallan shugaban ƙasarmu Atiku Abubakar. Amma shi baya buƙatar dogon talle, don maƙwabtanmu gidansu ya kama wuta. Ko ba su duk wanda ya wuto sai mu make shi. So wannan ba za mu ce komai a kansu ba, su ƙare da bula bulu bulu bula bulu. Kun san bula bulu bulu bula bulu Buhari, kun sani? To ku bar waɗancan. Na tabo daga arewa, ni ɗan Akuyam ne a ƙaramar hukumar Misau. Mun zaga muna tallan hajjarmu, amma ina so in ba ku wani tarihi. 2015 'yan Boko Haram sun kawo kora Bauchi. Da suka zo ƙofar gari ta gabar sai aka koro su, suka zo suka lalace tsakanin da Tafawa Balewa Bogoro.
Saboda haka bindiga ba za ta ba ku tsoro ba. Abin da nake so gaya muku, mu matafiya ne daga arewa. Akwai maharba suna tahowa kwanan nan. Maharba za su fito daga arewa su yo kudu, za su zo da bindigoginsu, za su zo muku da daddare. To sai ku tashi ku tsaya. Ni abin da na riga na tsaya shine mai girma gwamna insha Allahu yana hukuma, yana da 'yan sanda, yana da masu kare shi. Mu da muke binsa a baya, mu ne muƙaddamansa, mu kuma muna tare da shi, kuma duka Allah zai kare mu. Amma ina so in faɗa maharban nan, maharbi ɗaya ne kawai, ran nan kuma guda ɗaya ne. Ran nan guda ɗaya ne za ka shigo gari ka kashe wanda kake kashewa. Amma na tabbatar ga Allah, wanda yake riƙe da takobi, takobi ne ajalinsa, kuma kowa ya ubansa. Saboda haka muna so mu gaya muku kar ku ji tsoro. Za su razana mu ne su fara kashe-kashe, su yi tsammani za su razana mu. Wallahi ko a yau shekara ta 63 da 4 da 5 ana yi, ban yi ba. To wanda ya zo ce muku zai taɓa ran wani ɗanku, to billahi lazi la ilaha illa huwa yayi, amma shi ma ba zai fita ba. Inda ya zo ce zai yi amfani da ƙarfi, to shi ma ba zai fita ba. Mai girma gwamna, kai haƙuri, dan na ga abun namu yaƙi za mu yi. Ƙauraye, ku ajiye, yanzu ba a yaƙi da sanda. Mun ajiye sandunanmu, muna riƙe da kuri'unmu. Da shi za mu yi dandazo mu danna a gatan uwar duk wanda yake so ya ci mana mutunci. Kowane ne shi, mu 'yan garin nan ne, mu 'yan ƙasa ne. Ba wani wanda zai zo ya tayar mana hankali mu bar shi, kowa ya ubansa. Saboda haka ku zauna ku yi haƙuri, ku riƙe kuri'unku. Rana sati 3 masu zuwa, ku dangwala wa Atiku da Salanke da Kefas. Sati 3 masu zuwa, ku dangwala Atiku da Salanke da Kefas. Bayan sati 2, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, ku zo ku dandara wa Ƙaura, ku dandara wa Babangida Manaja. Daga nan sai ku bar Ƙaura da sauran aikin. Amma in ba ka da kuri'a, to wannan yaƙi ya fi ƙarfinka. Mai kokara kai ma ka ajiye. Ai yanzu ƙira ya zama sai manyan maƙera, sai manyan maƙera na asali, sai masunta na asali, wanda suka san ba 'yan kwara na asali, ba bakin haure ba. Kun san bakin haure? An san bakin haure? To da Allah duk wanda ya zo, ku ce in ya zo, ina ne Polshi, ina ne Bazali, ina ne Lukshi, ina ne Baraza, ina ne Dunkun, ina ne Falama. To wallahi kar wani ya zo muku ƙarya. Jiya mun fito daga Toro, muka shigo ƙasar Dass gaba ɗaya da mai girma gwamna. Ni kaina na yi shekaru ban taɓa bin wannan hanyar ba. Ya bi wannan hanyar ne a matsayinsa na ɗan gida ɗanku, kuma da yardar Allah yana so ya tare ya gyara ƙasarsu. Jarawa, kun cancanci komai a ƙasar nan, amma sai kun haɗa kai, ku yi dandazo ku dawo da ɗan uwanku gwamna. Ya dawo gwamna, tun da ɗanku ya dawo, kun ga ta'amun ludayinsa. Sa'an nan waɗancan masu tsintsiyar tsiyar, ku rabu da su, kuri'unku shi ne za su yi maganinsu. Wanda ya zo ya ce muku ba za ku yi zaɓe ba, za su zo muku da barazana, amma wallahi a rayuwa rai ɗaya ne. Rai ɗaya ne na mutum ɗaya ne. Mu in za ku rayu ku ji daɗi, ina da 'ya'ya 10 a raye, wallahi alhamdulillahi, ko yau kasuwa ta yi kyau. Amma duk abin da zan kare musu mutuncinsu zan yi. Duk abin da za mu yi mu kare musu mutuncinsu za mu yi, amma ba za mu bari a ci musu kashi ba. Ko ba za mu yarda cewa a mai da siyasa iskanci da zalunci ba. Siyasa gaskiya ne. In ka ce ba gaskiya ba ne, me ya kawo ka cikinta? Siyasa ba ƙarya ba ce.
Siyasa tana da addini, siyasa tana da mutunci, siyasa tana yi da mutane ne. In ka ce za ka kashe mutane, maharban da za su zo muku, in suka zo da daddare, don Allah ku ajiye 'ya'yanku da mata a cikin gida. Ka gane? Amma a garinku ne, da kun razane shi zai wani lungu wanda kwanan sai kare oho. Kuna ji ba? Saboda haka siyasa gaskiya ne. Ku ɗauko kuri'unku ranar zaɓe, ku zaɓi gaskiya, ku zaɓi gaskiya. Dama kasuwa da kowa za ka ci, amma yanzu da ɗan koli da ɗan kiri, kun san ɗan kiri ko? Ɗan kiri shine mai sai da kayan tufa, ɗan koli shine mai sai da jambaki da jawa, shine mai sai da rumi. Kun san su ko? To wasu za su zo da kolinsu, amma cikin kolin bindigogi ne a ciki. Kar ku taya, kar ku taya. In suna so su zo muku da rana, kamar yadda mai girma Ƙaura ya zo yanzu, muka faɗi hajjojinmu na cewa ku zaɓi PDP, ku zaɓi Kebas Magaji, ku zaɓi Salanken Bauchi, ku zaɓi wannan manaja, baban gida manaja, ku zaɓi Ungurungun, ku zaɓi ɗanku Ƙauran Bauchi. In kun zaɓi Ƙauran Bauchi da baban gida manaja, kun yi daidai. In kuka zaɓi Salanke da Kebas da Atiku, shi ma kun tabbatar da gaskiyar gaskiya. So muna roƙonku da yardar Allah.
PDP ai zaki ya girmari. Ga kwamandan yaƙi na garke garke da baya harka ta warki.
So mai girma gwamna, ka taso, ka zo.
Toron giwa.
A ranka dai, kafin ya taso za mu yi gyara a sama. Ranka dai, ka yi haƙuri.
To.
Ya ce man ka koma ƙasa, za ka taho da gwamna. PDP!
Ina jarbala su ma wane ko wana wana lu luna baji baji.
To ranka dai.
Ake gajiya ake gajiya mu.
To ranka dai, ka sauka ƙasa, za ku dawo da gwamna. Sauka ƙasa ranka dai. Kowa ya sauka. Yawa. Har PG kowa zai za a dawo da gwamna. A yan jarida, kowa kuma kowa ya sauka. Za ka biyo, a za ka biyo titi. Muna so kowa ya sauka. Nura, sauka ƙasa. A ai shi ne. Je ka, je ka, shi ne nasu ɗinka. To ya isa, ya isa. Najeriya, Bauchi ba. To yanzu akwai wanda suke so su ga gwamna a sama, to su ɗaga hannu mu gani. Hannun naku biyu ne ko uku uku? Biyu ne? Da girma gwamna, gwamnan mutanen Najeriya, gwamnan mutanen Bauchi, gwamnan mutanen Dass, gwamna na, ka taso tare da abokanka da aminanka ka hau wannan waje. Tare da rake shugaban jam'iyya da darakta janar. Ga gwamna nan, a daga masa hannu, ga gwamna nan yana hawa, a daga masa hannu mutanen Dass. Jarawa, ga ɗan uwanku Bajari, masu tutoci a sauke ƙasa. Ga gwamna nan yana hawa, kuma ga dukkan al'umma suna rako shi. A bada hanya, a bada hanya. To ga gwamna nan ya hawa, a daga masa hannu. Ga gwamna nan.
Yawwa, saurara. Yawwa, ku kuma matasa masu bana suna da Allah ku yi kasa da shi. Ku yi kasa da shi, ku saukar, gwamna ya dinga ganin idanun jama'arsa. Yawwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. PDP power, power! To muna godiya, muna biyayya wa dukkan matakan gaisuwa. Muna godiya kwarai da gaske wa al'ummanmu, al'umman Dass, wanda suka fito suka yi cincirundo tun da safe suke jiran. Muna godiya, muna godiya. Alhamdulillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Jarbalasu, to ga ɗanku ya zo gida, kuma kullum na zo Dass sai na ga soyayya wanda ba irinta. A matsayina na ɗanku, yayanku, babanku, ina godiya, ina fata ban ba ku kunya ba. Jagoranci da muke yi a jihar Bauchi. Wannan ita ce ƙaramar hukuma na 17 da muka zo. Kuma yau insha Allah zan kwana da ku mu washe. Ba zan je Bauchi ba. Muna godiya. Shugaban jam'iyya ya magana. Gida dai gida ne. Da ma bai kamata in zo Dass neman kuri'a ba. Amma sanin kimanku da girmanku da mutuncinku, da Allah saurara, ka saurara. Shi yasa muka zo don mu nemi alfarma, kuma mun yi zama iri-iri da sarakuna, da dagatai, da masu littafi da jaurawa. Mun yi zama da limamai da fastoci, mun yi zama da masu ruwa da tsaki, stakeholders kenan, da kuma shugabannin jam'iyya. Yanzu kuma muna ganawa da ku. Muna ganawa da ku don mu gaya muku me yasa muke neman alfarma mu ƙara shekara 4 insha Allah. Mun fara ayyuka ba mu gama su ba, wayansu kuma mun gama. Ga hanyar nan da ta tashi daga Dass zuwa Bununu, mun bude wuta, muna so mu ƙarasa shi. Ga hanya da muke budowa daga Rimin Zayam zuwa Falama zuwa Bazali zuwa Dass. Ga makaranta babba, College of Education, da muke so mu gina ta, wanda zai zama abin alfahari ga wannan masarauta, wanda ita kadai ne a jamhuriyar Najeriya inda sarkin yanka yake babu makaranta na gaba da sakandare. Kuma kun samu ɗa wanda kuka zaɓe shi gwamna. Saboda haka Allah mun ni'ima ni zan yi. Ga asibiti muna gyarawa, ga sauran ayyuka da makarantu. Muna neman alfarma mu ƙara shekara 4 don mai aiki da yawa. Mu nemi mu samu abokan aiki, ɗan majalisar tarayya, na sanatoci da kuma dattabai. Ga bawanmu nan wannan masayin amana, wanda ya yi rawan gani a gwamnatin tarayya, ya yi ciyaman na Nigerian Law Reform, kuma mutum ne mai natsatse, bai da isgilanci, yana mana biyayya. Ba zai mai da mu wayansu mutane ba wanda kawai mun zama kaji, sai lokacin da yake so mu ya zo bayan dutse ya yi wani kwarzane, wani shatalele ko yana mana hanya. To shi zai mana na gaske ne, kuma zai zauna ya jajirce ya ga cewa kason kuɗi da ake yi na shekara da shekara Bauchi State ta samu, balle ma mazaɓansa na Tafawa Balewa da Bogoro. Ga ɗanku Wato Babangida manaja, dama iya manaja, ɗana ne. Yanzu duk abin da nake yi a Dass, makaranta, asibiti da sauran hanyoyi, ni ban ma san ɗan majalisan ku ba, don ni ma ɗan majalisan ku ne. Baya gaya mini komai, ba na maganinsa. Tun da ya tafi majalisa ban je ya ce uffan ba. Babu ilimi, me yasa kuka zaɓe shi? Gashi kuma yana zaune ma ba a cikin Dass ba. Allah ya taimake shi, yana zaune a Rimin Zayam, yanzu na aiki zai iya shigowa ta Balama. Saboda haka wakilinku da baya zaune da ku, to wannan ba wakili ba ne. Allah ya ji kan wanda ya rasu a baya, wanda shi yana zaune da ku ya samu iftilaki. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Da har yana da niyan ya zo ya tafiya da mu, saboda ganin cewa muna aikin da shi ma yake so. Amma na yanzu nan kan ba ma bukatarsa. In kun dawo da shi, ku kuka jiyo, saboda baya wakiltan ku. Ga sanata, ga sanata ɗan fadan Bauchi, wanda yake min biyayya, Salanken Bauchi, ya mini kwamishina sau biyu, kuma zai ji maganarmu. Ba wai kawai sai lokacin tallafi ya zo ya samo wayansu ƙananan abubuwa ko mashina ba, hanyoyi muke so da gina al'umma. Na tabbatar muku Salanke zai yi. Ga shugaban ƙasa wanda muke so ku zaɓa, saboda babanmu Buhari ya gama nasa, kuma mu a Bauchi mun gode masa, ya kawo ƙuduri wanda aka fara haƙo man Alƙaleri, wanda ma za a tata man a Alƙaleri, za a yi makamashi a Alƙaleri, za a yi hanyar mai, komai da komai Alƙaleri. To amma in ba mu samu wanda zai karɓa a wurinsa na gaskiya ɗan arewa ba, wato arewan ma maso gabas, kuma Wazirin Adamawa wanda ya san mutuncin mutane da masarautu, to gaskiya abin zai zama mana da matsala. Shi yasa muke so ku zaɓe shi. Ni kuma dama ɗanku ne. Kun ga abin da na yi, ba a tambaye ni ba. Idan na samu mai gida a Abuja da wakilai, za mu samu kuɗin shiga. Dama an ce hannu ɗaya baya jinka. Ina buƙatan shugaban ƙasa, wato mai gida a Abuja. Muna buƙatan sanata, muna buƙatan ɗan majalisar tarayya, muna buƙatan abokin aiki a nan Bauchi a majalisa. Kar ku yarda da masu yaudara, sun rena mu, shi yasa ba mu da hanyoyi. Yau na taso daga Bununu zuwa nan, abin tausayi. Jiya na tashi daga Boi, na tafi Lere, sai ka ce mu ba mutane ba ne. An ce mana mu bayi ne. Wayansu kuma sun tsallako ne ma bodan Najeriya suka zo. Ba 'yan Najeriya ba ne. Muna 'ya'yan hakimi, 'ya'yan sarki, masu ilimi, kakanu da kakanu. Mun zo muna bin 'ya'yan masu gadi da masinjoji, amma suna rena mana saboda ƙanƙan da kanmu. To kowa ya taɓa mu, za mu ci kutumar durin uwarsa. Ina gaya muku kenan. Ba mu tsoron kowa. Ba mu, za a yi ne ko an fasa ne? Za a yi ne ko an fasa ne? Duk wanda ya fasa, muna tsoron wani ne? Wai ana yin tsafi. Ni fa bajari ne. Don yanzu mun fara sallah. Ko ba haka ba ne? Wallahi, ku saurara. Wallahi, ku saurara. Ku saurara. Babu wanda zai nuna mana yatsa ko ya nuna muku yatsa ban karya ba. Ba wanda zai ce mana kule ba mu ce masa cas ba. Ba mu tsoron kowa. Sauƙin kai ba tsoro ba ne. Mu ba mu san tsoro ba. A cikin dajin Yankari ma na fito, da dabbobi da aljanu. Saboda haka mutum yana so ya gwada ya gani. Mu haɗa kayukanmu.
Raini ya yi yawa, ku tsaya ku saurara, raini ya yi yawa. Mu kan Allah ya sa mun zama duk da raini ma ku muke ji, saboda sun ɗauka mu ba komai ba ne. Sai lokacin kuri'a bakin haure su zo su haɗa baki su ce za su yi gwamna, za su yi sanata, za su yi ɗan majalisar tarayya, wanda ba 'yan Bauchi ba ne, dukansu baki ne. Kuma jamhuriyar Najeriya ta sa jihohi, ta sa ƙananan hukumomi. Ku sa tozali a idanunanku. Shine your eyes, in ji Bature. Mu dai muna iya ƙoƙarinmu. Da ana muku ƙarya ba kuɗi a jihar Bauchi, yanzu da kuɗin uban waye muke aiki? Da kuɗin ku ne muke aiki, ba kuɗin mu ba, ƙarya ake yi. Faɗa da suke yi da mu saboda mun ƙi su zauna su cinye muku kuɗi ne. Saboda haka duk wani kowane ne, ko shi ne dinga naɗi, ko shi ne yake tafiya yake aman, yake aman, yake aman ba wuta ba, idan yana aman shanu a bakinsa, don shi ba Fulatani ne, ni kawun Fulani ne, ba mu tsoronsa. Kun ji ko? To a zauna lafiya, wanda ya zauna lafiya shi ya so. In za a yi faɗan ne sai a yi, ko ba haka ba ne? Kun shirya? Kun shirya? Na shirya. Za a yi PDP daga sama, daga ƙasa. To ku ɗaga hannayen kun kuna ku PDP. To mun gode PDP.
Bari mu ba da tuta kafin mu yi rawa. Mai girma gwamna yanzu zai ba da tutoci ɗaya bayan ɗaya, kama daga baban gidan manaja zuwa Jefas Magaji, sannan kuma sai Salanken Bauchi. Ga nan chairman ya baiwa gwamna tuta ta jam'iyya, gwamna ya zai miƙa ba ya baiwa baban gidan manaja tuta, ya karɓi tuta. Gwamna ya sake amsan tuta, zai miƙa wa Kefas Magaji, Kefas ya karɓi tuta. Gwamna ya sake amsan tuta, zai miƙa wa Salanken Bauchi, shiga ta can Salanke. Yawa, Salanke ya karɓi tuta. To mun gode. Yanzu bari mu saurari Director General wanda zai yi wani albishir wa mai girma gwamna.
PDP Power! Mai girma gwamnan jihar Bauchi, a yau zan sake maka wani albishir na irin mutanen da za ka karɓa a yanzu daga jam'iyyar APC da NNPP, wadda manya-manya ne a wannan ƙaramar hukuma, domin irin ayyuka na alkhairi da suka ga ka shimfiɗa a jihar Bauchi, musamman a wannan ƙaramar hukuma ta Dass, da kuma abin da ka yi a wannan mazaɓa ta Dass Tafawa Balewa Bogoro. Akwai Honorable Garba Dauda Bundot, akwai Dr. Isa Dot, exco ne na jam'iyyar APC, akwai Dauda Gurama Polci, akwai Alhaji Rabiu Gauraka, akwai Honorable Haruna Yusuf Ɗangaladima, akwai Lifdin Dass daga NNPP, akwai Aliyu Walda Tudun Wus, akwai Yusuf Bala Zumbul, akwai Ahmad Muhammad Lukshi, akwai Ahmad Salisu Polci, akwai Sarkin Bandos, shi ma exco ne na jam'iyya, akwai Sarkin Dass Katanga, sannan da kuma mutanen da suka taho da su sama da mutum 15,000 wanda suka bar APC jam'iyya mai alamar tsiya zuwa jam'iyyar PDP mai alamar lema. PDP! PDP! Sannan kuma har da Talban Bagel, dukkansu sun dawo jam'iyyar PDP. Mai girma gwamna, ga Honorable Dauda Garba Bundot zai yi magana a madadin
PDP! PDP! Power! Nigeria! Nigeria! Bauchin ba! Ban ji ba! Ban ji ba! Ban ji ba! Bauchi ta Kudu! Bauchi ta Kudu! Dass Tafawa Balewa Bogoro! Dass ɗin ba! To muna godiya wa Allah da ya ba mu wannan zarafi.
An fidda ruwa ƙasar nan sai an sake zama APC. Sai mun ba da ruwa mun kuma
Da
Yawa, tsaya tukuna, tsaya, dakata, dakata, za mu sa, ka bari tukun, ka bari tukun, yawa. Bari ya ƙara.
Rana ta fi ƙarfin tafin hannu.
Zai yare ne. Yawa.
Kuliya mai rai tara. Kainuwa da shan Allah. Kowa ya kwana lafiya shi ya ga dama. Dalilin da ya sa na dawo wannan jam'iyya mai alfarma, tunda ba bani zarafi in gaisuwa ba. A 2019 Dass mun yi abin kunya. Shi da nace a 2003 a 23 Dass ba za mu yi abin kunyan nan ba. A 1999 Yarbawa ba su zaɓi Obasanjo ba, ɗan uwansu ne, Bayarbe ne ɗan uwansu. Amma a 2003 suka ce ba za su yi abin kunyan nan ba. Suka dawo suka zaɓi Obasanjo. Mutanen Dass, ba na so tarihi ta mana mummunan ambato. Ni ma ba na so tarihi ta mana mummunan ambato. Ina ce sai na dawo zan haɗa kai da iyayen jam'iyya da shugabannin jam'iyya, mu ga duk abin da za yi, mu shiga lungu, mu shiga tsako, mu tabbatar cewa ba mu ji kunya ba a 2023.
Okay? Sa maka.
Duk wanda ya san Bauchi, idan baka taɓa zuwa Bauchi ba shekara 2 da ya wuce, idan ka zo Bauchi a yau sai ya baka mamaki. Ni na ce maka ai shugaban ƙasa ya gama wa kamfen wa Kauran Bauchi, ya ce wannan fa ba kashin Yarwa ba ne, mu na za mu yar. Shugaban ƙasa ce ba kashin Yarwa ba ne wannan, mu na za mu yar. To idan Allah ya kai mu
An fidda ruwa ƙasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta.
Aha.
Amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa.
Dama ya san aiki. Yawa, ina chairman local government yana nan? Yana sama eh. Ɗan Ladi mai goron sassabe a yi ta ta dawo. A yanzu za mu saurari jawabin godiya a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dass daga bakin shugaban ƙaramar hukuma na Dass.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, ina roƙon biyayya, ina biya ga dukkan matakan gaisuwa lokacin zuwa. An kira ne in yi godiya a kan wannan mutunci da karamci da mai girma gwamna ya mana. Tun da muke taruwa ga shi gajeren lokaci a gaya muku, amma sai ga shi mutane sun taru a nan. To wannan ya nuna mun amshi jam'iyyar PDP. Mai girma gwamna, muna godiya. Shugabancin jam'iyya, muna godiya. Shugabancin majalisa, muna godiya da abin da aka yi mana. Saboda haka mutanenmu, zan yi nasiha, zan yi nasiha, zan yi nasiha. Nasiha ta, mun yi rijistar mutane fiye da 75,000, ko ba haka ba? Saboda haka in Allah ya yarda muna so mu samu kar ya kasance ƙasa da 60,000 ko 65. Me yasa da ba a ɗaukar mu da mutunci? Shine idan an zo zaɓe sai mu rarraba kuɗinmu, wannan ya kwashe nashi, wannan ya ɗibi nashi, duk dillalan siyasa nan sai su zo suna ɗiba da su. To kar mu yadda wannan abuwan ya sake faruwa. In har ga Bogoro nan, ga Warji nan, ba su kai mu yawa ba.
To mun gode, chairman, mun gode, mun gode.
Don haka mun gode, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya saka.
Ai, dala
Saurara, saurara, ga wata sanarwa yawa jiya.
saurara. Mai girma gwamna, kafin mu kai ga taken Najeriya, idan ka duba yamma da kai akwai mota a jikin tamu, ita ma babba. To irin wannan motoci guda biyu ne Dr. Lurwanu ya ba mu gudunmawa a campaign council. Sannan akwai wani Alhaji Rabiu Gaura.